To farko shine ɗigon ba na tunanin yadda za a yi yaƙin Badar. Shine ɗigo, shine sababi da ya sa shugaba ya ce to mu datse su. Mu datse su. Kuma shugaban talikai a farko ba ya ce a datse su idan sun dawo ba ne. A'a, sanda za su tafi 1 ga watan Jumadal Ula ya fita. Sai sun gan shi sai su goron numfashi, su kuka. To kowanne ya baro kantunansa, ya baro kuɗinsa, ya baro komai, ba abin da suke to da shi. To shikenan, bayan tahowarsu da 'yan watanni, su Ƙuraishawa sai suka ce abin da za mu yi, kowane sahabi na annabi a je gidansa a ɓarke dukiyarsa a kwaki. Duk dukiyar nan ta Ƙuraishawa ta sahabban annabi ce, tunda 'yan kasuwa ne, masu aiki ne, masu ƙoƙari ne, masu aikin hannu ne, wasu masu sana'a ne, wasu masu kasuwanci. A je kantunansu a ɓarke su a kwashe kuɗin. To suka tara kuɗin sahabban annabi ba adadi. To suka ce to a ƙara jarin da ake juyawa, a ƙara sabuwar safara yanzu zuwa ƙasar Sham. To ya zama kuma hanyar da za a wuce ta Madina za a wuce. To sai shari'a ya ce to da dukiyar tamu da kuka ɓaɓɓarke kantunanmu, kuka kwashe a gidajenmu, za ku ɗebo kuma ku zo mu ƙyale ku ku wuce ku tafi kasuwa? Ai kwa lallai za ku tsaya ku ba da dukiyar nan. To farko shine ɗigon ba na tunanin yadda za a yi yaƙin Badar. Shine ɗigo, shine sababi da ya sa shugaba ya ce to mu datse su. Mu datse su. Kuma shugaban talikai a farko ba ya ce a datse su idan sun dawo ba ne. A'a, sanda za su tafi 1 ga watan Jumadal Ula ya fita. Da aka fita aka je wani gu da ake kiran shi Rauha. Ko da ba shugaban halitta ba shi ya fita ba, ya tura Dalhatu dan Ubaidillah da Sa'id bin abinan Sa'id, wannan sahabi na sahabin nan nasa sallallahu alaihi wasallam, wanda dukkaninsu suna cikin al-asharatul mubashshiruna bil jannat, Sa'id bin Zaid ko. To wayannan su ne guda biyu wanda manzon Allah ya aike su su je su binciko me yake faruwa. Saboda haka da suka je sai suka tarar tuni Abu Sufyan ya wuce ya tafi Sham. To wannan dalili suka dawo suka gaya wa manzon Allah cewa gafa abin da ya faru, Abu Sufyan lallai ya wuce da maɗuɗuwar dukiya a hannunsa, domin tawagar raƙuma da Abu Sufyan ya to da shi na mutanen Makka, na kafiran Makka, aƙalla mutum 40 ne suke jan ragamar wannan raƙuma wanda za a je a yo lodin kaya a kansu a dawo maka a siyar a samu kuɗi masu yawa. Saboda haka a bayan wannan lokaci Jumadal Ula, Jumadal Akhira suna can, Rajab, Sha'aban suna can, ana cin kasuwa ana yo lodi. To shikenan sai ya zamanto a lokacin dawowarsu ya kusa. To shugaba alayhi salatu wassalam sai ya tura wa'annan sahabbai nasa guda biyu, da Dalhatu dan Ubaidillah da Sa'idu dan Zaidu, dan su gano wani hali ake ciki. To da suka zo sai suka inda da suka tsaya a farko, to sai suka sake dawowa gurin. To suna bincikawa, da yake leƙen asiri ne ai, ba wai zuwa za su ce kun ga wucewar su wani ba, haka za a yi ba. To suna zaune a wata 'yar kasuwa, wasu mata suna ciniki, sai ɗaya take cewa to kin ga kina bi na kuɗi, ba zan biya ki ba sai gobe idan Abu Sufyan ya dawo. Sai idan Abu Sufyan ya dawo da tawagar kasuwanci, zan musu hidima, zan yi aiki in samu kuɗi, sai in biya ki bashin da kike bi na.
Kenan suka ce to bayani ya samu. Sai suka dawo suka gaya wa shugaba, suka gaya wa sahibin shari'ati, ce to gafa abin da yake faruwa ya Rasulallah. To suna zuwa suka gaya mar, sai shugaba ya ce to shikenan, ina basu basu dan Amru, wani sahabi ne na annabi, ce tashi ka fita ka je ka tsaya tsai ka ga yaya tafiyar wannan mutum yake, yaya wannan tawaga ta kasuwanci na Qurayshawa ya suke ciki, ya al'amuransu suke. To shikenan shugaba alayhi salatu wassalam ya aiki wannan sahabi da wani Ibn Abu Zagba, su biyu suka tafi dama. To da suka tafi, shi wannan sahabi basbasu shine izo ya ga manzon Allah kaifiyar abin da ake ciki. Abu Sufyan ya taho ga tawagar kasuwanci, ga kuɗi na Qurayshawa bila adadin. Nan fa sahibu shari'ati alayhi salatu wassalam sai ya ce da sahabbansa, to lokacin fita yayi, amma fa ga baki ɗaya akwai shirin da Allah yake nufi za a yi. Manzo Allah ya ce da sahabbai, to kun ga abin da zan gaya muku, ga Abu Sufyan ya to, wanda yake da dama ya taso mu je. Haka shugaba ya musu izini, wanda yake da dama ya zo mu je mu tare Abu Sufyan, mu karɓe wannan dukiya da ya taho da ita, domin kar su tafi da ita Maka su ƙara samun ƙarfi don su zo su murƙushe mu. Wanda yake da iko ya zo mu tafi. Babu maganar yaƙi ko ‘yar ƙanƙanuwa. Shugaban talikai bai yi maganar yaƙi ba ko kaɗan. Malam, daga fadar Allah aka yanke hukunci. Ashe fitar ba ta wasa ba ce, ashe fitar ba ta haɗuwa da Abu Sufyan ba ce, ashe fitar ran nan za a raba tsakanin ƙarya da gaskiya, ashe fitar ran nan za ta kai jallin da Rabbul Izzati zai tajalli a filin Badar da kansa. Sai abun ba ƙarami ba ne ma. Saboda haka shugaba ya fito da shi da sahabbai. To sai ya zama tunda shugaba sallallahu alaihi wasallama ya fito, Abu Sufyan sai ya samu labari gafa shugaba nan zai tare masa hanya. Daga nan sai ya kada kan ayarinsa, sai ibu ta bangan ka ɗauki map din zaka ga ai ita Badar kusa da kogin Maliya take. Saboda haka sai ibu ta can bakin ruwa ya canja hanya. Ya canja hanya sai ya kira wani mutum da ake ce da shi Dumdumu dan Amru al-Ghifari, ya ba shi kuɗi awon zinari 20, ya ce maza ita fi Maka ya gaya wa su Abu Jahil gafa masifar da yake ciki, a fito da kayan yaƙi a taho. Saboda haka ga kuma ya canja hanya, ga Kamilu zati an fito. Ya zama tun da bai ce dole sai an fito ba, ya ce wanda yake da hali ya zo mu tafi. Ya zamanto mutanen Madina masu suka fi yawa, tunda su ne wajen 200 da wajen 70. Su mutanen Makka ba su da yawa, muhajirai. Saboda haka shugaba aka fito, aka fara tafiya, aka fara tafiya. To a hanya a nan fa Ubangiji ya canja lamari gaba ɗaya. A nan Ubangiji ya nuna wa shugaba maganar faso Abu Sufyanu babu ita. Yanzu za a gamu da girkin yaƙi ne na tashin hankali ba na lafiya ba. Saboda haka Allah ya sanar da manzan Allah wannan bayani. Ya je gun su Abu Jahil. Abu Jahil ya ce to ai shiri a fito, dukiyarmu za ta halaka. Saboda haka ai shiri. Da aka dinga shiri, aka fito da nafiru gaba ɗaya, aka yi shirin yaƙi. Su Abu Jahil su 1000 suka fito a ran.
Suka fito da raƙumi guda 700 a ran. Suka fito da zallan mayaƙa dawakin yaƙi guda 100. Sannan duk wanda ya biyo su Abu Jahil ko a ƙasa yake, kayan sarƙa ya sa a jikinsa a ran nan. Ba sa tsammanin za a kashe ko mutum ɗaya a tare da su. Sannan kuma kullum suka ɗauki gabaran ciyar da wannan tawaga har a je a dawo. Sannan aka kirawo riƙaƙƙun mawaƙa irin 'yan iskan matan nan, suka fito da tsiraicinsu, suna raye-raye, suna wulaƙanci, suna ta jefa maganganu ga addinin musulunci. To ba daɗewa sai bayani ya zo daga Abu Sufyan: ku kai Abu Jahil, ku koma gida, gaba ɗaya dukiyarku ta tsira. Ya ce ya bi ta bakin maliya, ya bi hanya zai koma gida. Saboda haka yanzu ko Ƙuraishawa ku dawo gida. To Abu Jahil sai ya ce wannan fitowar ba za mu dawo ba yanzu, ashe jahannama zai zarce daga nan. Ya ce ba za mu dawo ba, sai ya ce sai sun je Badar tukunna, sun tushe musulmi gaba ɗaya. Ya ce domin dalili yana da wani tunani a zuciyarsa, idan aka je suka yi wa musulmi haka, ya ce babu wata ƙabila ta duniya da ba za ta ji tsoronsu ba. Ya ce dalilin da isa ba za su dawo ba kenan. Saboda haka a ciki akwai Banu Zuhra, shugabansu da iji wannan kalma da Abu Jahil ya faɗa, sai ce to mu ba za mu shiga wannan harka ba. Ta ya za mu yi dukiyanmu ta tsira kuma za mu shiga wani abin da ba shi muka fito yi ba? Banu Zuhura ga baki ɗansu suka koma gida, ba su bi su ba. Saboda haka Abu Jahil a lokacin shekararsa 70 a duniya fa, amma shi ne mai jan tawagar makiyan annabi. Kaga ikon Allah. Saboda haka suka fito da wannan ƙasaitacciyar runduna wacce take mai tashin hankali. Sai suka ɗauki tutarsu suka bawa wanda ake kiransa Sa'ibu ɗan Zai ɗan Yazid, shine maɗaukin tutarsu, duk da cewa babban sahabi ne na annabi, bayan wannan ya musulunta. To saboda haka Ubangiji tabaraka wata'ala shine yake ga manzo Allah, yake cewa wala takunu kallazina kharaju min diyarihim bataran wa ri'a'an nas wa yasudduna an sabilillah inna Allaha bima wallahu bima ya'maluna muhit. Allah ya ce wa'annan masu tattakama da jin isa, Allah ya ce na san shirinsu, zan ku hallaka su ga baki ɗaya. Saboda haka suka tafi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito da shi da sahabbansa su 313. Da shugaba ya irga su ya ga mutum 300 ne da 13. Sahabbai sai suka ga yana wata irin murna ta ban mamaki, yana farin ciki. Ya Rasulallah, mu 300 ne fa, farin ciki kake yi? Yace eh, adadin ne ya bani shawa. Eh, adadin da Dalutu ya fita da mutanansa kenan suka tsallake kogi. Ce ni ma gashi yanzu Allah ya bani 313 wanda zan fita tare da su. Suka fita da raƙuman su ƙwaya 40, ƙwaya 70, dokuna guda biyu. Dokunan annabi biyu ne fa a lokacin, ƙwaya biyu. A cikin sahabban nan mafi yawancinsu ko wuƙa babu a hannunsu, wani ma asuwakinsa shine makamin nasa. Amma a haka sahibu shari'at ya ce mu tafi yanzu daga nan wannan ka ce mutum ne kamar kowa. Saboda haka shugaba sallallahu alaihi wasallam da aka zo za a tafi, sai ya sa ya ɗauko wani silke, rannan shi ma silke ya sa, kayan sarka ya sa a jikinsa. Wannan silken nasu ana ce da shi Zatul Fudul. To shi ya sa ya ɗauko takobinsa adubu sunansa adubu, shi ya rataya a wuyansa ran.
To ana tafiya an zo Zulhulaifa. Yace to a dakata a nan. Da aka tsaya sai ya ce ina Usama ta dan Zaidu? Ce gani ya Rasulullah. Ina Rafi'u dan Khadiju? Kai ma fito. Ya fito. Ina Bara'u dan Azubu? Shi ma fito. Ina Usaidu dan Zuhair? Shi ma ya fito. Ina Zaidu dan Arqama? Kai ma fito. Iya fito da su. Ina Zaidu dan Sabit? Suka fito. Wajen mutum nawa kenan? Kaga wajen mutum shida kenan. Sai ce duk ku koma gida. Duk ku koma gida. Kun yi kankanta. Ba za mu tafi da ku ba. Ya fito da Umairu dan Abi Waqas. To ana fito da wannan sai izo gaban shugaba ya fashe da kuka. Ce ka taimaka min in bi ka, ni ba zan koma gida ba. Yace shige mu tafi. Amma waɗannan shugaba ya ce ba za ku bi mu ba. Ku koma, ku koma gida. Koma gida. Kun yi kankanta. Sannan kuma ga mutum takwas, biyar daga mutanen Madina, uku daga mutanen Makka. Aka ce su ma su zauna, ba za su je ba yaƙi, tunda a cikinsu akwai sai na Usman. Yana nan yana jiyar mai ɗakinsa, sai da Ruqayya. Kaga wa'ancan guda biyu su wanda manzo Allah yake su ma ba sa nan. Aka dai aka samu mutum takwas wanda shugaba sallallahu alaihi wasallam ya ce duk su koma, kuma ga takwas ɗin nan su ma da haƙƙinsu a wannan tafiya tare za a yi komai da su. To sai shugaba sallallahu alaihi wasallam sai ya ce farko yanzu abin da za a yi, ina tuta take? Aka ɗauko tutar shugaba. Ita tutar nan fa zanin na Aisha aka ɗauka aka yi tuta da shi. Malam, saboda mukamin shugaba malam. Cewa shi Allah ya sa a gaba kurun. Aka mika ta hannun Mus'ab dan Umairu. Sannan aka zo da wasu tutoci ƙwaya biyu. Sai aka ɗaya shugaban talikai Ibawa Imamu Ali. Yace ka riƙe ta. A ran nan Sayyidina Ali shekararsa 20 a duniya fa. Shekararsa 20 a duniya ya bashi ita. Ita wannan tuta sunanta Uqab. To sannan a da shugaba ya kama tafiya shikenan sai zama an tafi ana tafiya. To tafiyar sai ta zama tunda yanzu an canja hanya, ba Abu Sufyan za a nema ba, ina aka dosa? Badar aka dosa. Dama shi Abu Jahil ya ce Badar za a je, a can za a je sai an sha giya, sai an yi rawa, sai an yi abin da aka ga dama. Shugaba ya tafi kilomita 150, shugaba ya tafi a kafa. Malam, 150 ga azumi, a kwana uku ya share wannan tafiyar. Wani ɗan adam bai taɓa yin tafiya irin wannan ba. Aka je aka sadu da Badar. To da aka je Badar, to abin da aka fara yi sai Mu'azu, Sa'ad bin Mu'az, babban sahabin Annabi na Madina. Matsayin Sa'ad dan Mu'az fa kamar sayyidina Abubakar ne a Makka. Haka Sa'ad dan Mu'az yake a Madina. Duk shine shugaban su. Shine wanda ran da iwa fati shugaba ya ce al'arshin Allah girgidi yake yi saboda manya sun rasu. Sa'ad ibn Mu'az ya ce to yanzu farkon abin da za mu fara yi, Arish za mu fara yi tukunna. Bayan shugaba ya tambaye su ya ce ina so yanzu ga magana ta faru, maganar haɗuwa da Abu Sufyan ta tafi, to ku bani shawara, ku bani shawara. Sayyidina Abubakar ya ce ya Rasulullah, a zarce kan abin da aka tafi kansa. Yaƙi muka je yi, mu je mu yaƙi su Abu Jahil.
Manzan Allah sai kuma cewa ku bani shawara. A kai shiru. Sai na Umar ya tashi ya magana, yace ya Rasulullah, magana ɗaya ce, abinda kake so a yi yau shi za a yi, a je a yaƙi su Abu Jahil. Ai shugaba sai kuma cewa ashiru alayya, ku bani shawara.